Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels na yau 27 ga watan Fabrairun 2020. Wata babbar kotun jihar Legas ta yi watsi da ƙarar da tsohon gwamnan jihar Akinwumi Ambode ya shigar gabanta, yana neman ta dakatar da majalisar dokokin jihar daga bincikarsa akan sayan wasu motocin safara 820. Mai shari'a Yetunde Adesanya ta bayyana cewar kotun batta da hurumin hana 'yan majalisar ci gaba da gudanar da binciken. Har yanzu dai muna jihar Legas, inda gwajin da aka gudanar a kan wani ɗan ƙasar China da ake zargi ya kamu da cutar corona ya nuna cewar bai kamu ba. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta jihar ta fitar ta ce binciken da aka kammala gudanarwa akan mutumin da ake zargin ya kamu da cutar ya tabbatar da cewa a halin da ake ciki ba a samu ɓullar ƙwayar cutar corona a jihar Legas ba. Rahotanni sun ce ɗan China ya dawo daga ƙasarsa ne a watan Janairun da ya gabata, sai dai ya garzaya asibiti a jiya yana kukan zazzaɓi. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda Jamhuriyar Nijar ta kwashe wasu tsaffin mayaƙan Boko Haram 25 da suka miƙa wa hukumomin Najeriya makamansu a baya-bayan nan zuwa ƙasarta. A jiya ne tubabbun masu tada ƙayar baya suka koma birnin Maiduguri tare da mata da 'ya'yansu a bisa rakiyar babban hafsan da ke kula da aikin wanzar da zaman lafiya na Operation Safe Corridor, Manjo General Bamidele Shafa. Da isar su birnin, aka damƙa su hannun gwamnatin jihar Borno ta hanyar ma'aikatar al'amuran mata domin ɗaukar bayanai da kuma sake tsugunar da su. Daga ƙetare kuma, an gano cewar mutane biyu da aka killace a birnin Karachi da Islamabad na ƙasar Pakistan sun kamu da ƙwayar cutar corona mai lakabin COVID-19. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da lardin Sindhi ya ba da umarnin rufe makarantu tun daga yau har bayan ƙarshen mako, a yayin da gwamnatin lardin Balochistan ta rufe makarantun da ke yankin har sai ranar 15 ga watan Maris mai kamawa. Daga fagen wasanni kuma, Pep Guardiola ya bayyana farin cikinsa da nasarar ci 2-1 da ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester City ta samu akan Real Madrid a zagayen farko na karawarsa a filin wasa na Bernabeu. Sai dai ya ce akwai sauran aiki nan gaba kafin kaiwa ga wasan kusa da na ƙarshe, bayan da yunkurin 'yan wasa Gabriel Jesus da Kevin De Bruyne ya sanya Man City a sahun gaba a wasannin zagayen farko bayan ƙwallon da Isco ya buɗe gasar da ita a fafatawar jiya Laraba. Takaitattun labaran kenan, ni ce taku Hajara Aliyu.